عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Saboda haka mutum akwai mala'iku guda biyu wanda suke kula, suke sa ido a kansa, duk wani abin da yake faɗa. In ya zo ban ɗaki suna dakatawa. Amma duk da haka akwai mala'ikan da yana ganin har abin da ma'ana yake cikin zuciyar mutum, abin da yake mutum yake sassaƙawa, mala'ika Allah ya hore musu suna iya gani, suna iya wannan. Dole mutum ya kudurci irin wannan. To su kuma wa'annan wanda suke na gefe na biyu suna, ma'ana mutum biyu da suke, ma'ana mala'iku guda biyu da suke hagu da daman mutum, wannan yana rubuta ayyukansa na alkhairi, wannan kuma yana rubuta ayyukansa na abin da ya shafi sharri, da abin da kake yi, wanda kuma wannan shine zai zama shaida akan karar tashin alkiyama. Ma'ana suna da yawa, mala'ikun da yawa Allah ya halicce su, kuma suna na Allah madaukakin sarki. Shi yasa ka bauta wa Allah ko kar ka bauta wa Allah, Allah yana da bayi wanda suke bauta masa. Ma'ana Allah a wadace yake daga abin da ya shafi bautarka. Kaga dama ka bauta kanka taimaka, in baka bauta wa Allah, Allah yana da mala'iku wanda suke isassu. In sun ga dama guda ɗaya ma zai iya turmutsa duniyar gaba ɗaya in Allah ya ga dama. To amma Allah mai tsarinsa da hikimarsa bata tsara haka ba. Saboda haka kai dan adam ka sani cewa kai ba kowa ba ne. Allah ya yi ka kuma ya kimanta ka, ya darasta ka, har ya sa ma mala'iku suna maka hidima, suna kula da kai. Allah yana maka abubuwa da yawa. Saboda ka gode wa Allah madaukakin sarki a cikin wannan kiman da ya maka. In Allah ya ga dama lokaci kaɗan ne Allah zai amshi abinsa, kuma shikenan ka riga ka gama. In baka amfana da lokacin.